Gidan Kashe Ahu kashi na 13, wallafar Maryam Obam, wanda ni Anti Mimi nake karanto ma mai sauraro. Sai da kada ku manta ku danna mu wannan tashar ta Al'amarin Duniya TV subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun abin da muka ɗaura a kan lokaci. Kai tsaye ɗakin su ta nufa, inda ta ajiye ledan hannunta a kusa da sauran kayan, ta faɗa kan gadon ɗakin inda ta fara rizgan kuka da ita kanta bata san dalilin yin shi ba. Kuka take sosai inda ta ji magana Aisha a kanta wanda bata ci sanda ta shigo ba, tana faɗin, "Afra, mai ya faru kike wannan kukan? Kar da yake ce wani ne ya mutu." Afra tashi ta yi inda ta zauna tana goge hawayen da ke zuba daga idanunta. Ta kalli Aisha da rinannin idanunta da suka fara kaɗawa suka ja saboda kuka, ta ce, "Aisha, babu wanda ya mutu. Aisha, dama akwai irin wannan soyayyar da zaka ci baka ganin komai da kowa." Aisha dariya ta yi tare da faɗin, "Kamanya, ban fahimta ba, wa kike so haka?" Afra ta sauke wani irin ajiyar zuciya sannan ta ce, "Babu kowa. Kin san David?" Aisha ta ce, "Oh, wannan arnan." Afra sai da ta ji wani iri jin ta ce wannan arnan, amma sai ta dake, in ma ba ta dake din ba babu yanda za ta yi, domin dai Aisha gaskiya ta faɗa, ba musulmi ba ne, arni ne. Ina ma ya musulunta da sai ta fi kowa jin daɗi fiye da kowa, duk da ta san ba za ta same shi ba ko da kuwa mai zai faru. Aisha ce ta kase ta da faɗin, "Ina jin ki, wani abu ya samu David ɗin ne?" Afra ta ce, "Babu abin da ya same shi. Aisha, na rasa wani irin soyayya yake min kwata-kwata, yaushe muka haɗu da shi haka?" Shiru ta yi tana dafe kanta alaman yana mata ciwo. Sannan ta ci gaba da faɗin, "Aisha, yana ƙoƙarin nuna min zai iya komai a kaina." Aisha dariya ta kuma saki tare da faɗin, "Sai ya musulunta kawai, in yana son ki da gaske sai ku yi aure. Amma Afra, ke ma tab, wallahi na ji mamaki yadda har kika yarda kika ba ma arne jikinki. Ani wallahi ban iyawa, duk da guy ɗin ya haɗu amma ba zan iya ba. Arne fa baya tsarki, amma dai na ji wannan akwai ɗaukan kamshi. Wallahi in ba wannan cross ɗin ba da na gani a gidansa ba, zan rantse musulmi ne, gashi da siffar musulmai, kai yayi ta ko ina. Wallahi ina mishi fatan ya gane hanyar gaskiya, ya gane addinin musulunci shine daidai, ya musulunta. Kin ga da kin samu miji na nuna ma duniya uwa uba, in ya ce zai aure ni in ya musulunta wallahi zan aure shi. Kin ga ke uwar gida ni amarya." Ta karasa maganan da dariya. Afra bata ce komai ba, amma magana Aisha ta san gaskiya ne, babu mai kushe David domin kuwa ya haɗu ya haɗuwa, to sai dai matsalan addini da ya bambanta. Sannan ta san zuri'ar su ba za su yarda ba ya aure ta ko da ya musulunta, domin ta san duk wani abu da za ta nuna tana so to dangin mahaifinta suna adawa da shi. Ita har yau tana son sanin wani abu iyayenta suka aikata wanda suka tsani aurensu, mai iyayenta suka yi wanda dangin mahaifinta suka tsani mahaifiyarta, sannan mai mahaifinta ya yi suka bar shi cikin kunci da talauci, ba su son taimaka mishi duk kuwa da irin biyayyan da yake musu. Sannan ta san suna da hanyar taimaka masa ko sama mishi wani abu domin ya samu ya iya riƙe kanshi da iyalan shi har ma ya taimaki wani. Amma sun bar shi haka. Wani hawaye ne ya zubo mata mai zafi. Tabbas tana son ta yi karatu mai tsawo domin ta taimaki iyayenta a matsayinta na 'yarsu ta farko da Allah ya ba su. Tana burin zama musu abin alfahari wanda za ta mantar da su rashin ɗa namiji da ba su da shi, ta nuna musu Allah ya ba su ya mace mai zuciya, ta nuna wa dangin mahaifinta cewa ita ma fa za ta zama gatan iyayenta. Wani hawaye ne ya fara kwarinyo mata a fuskar inda ta fara faɗin, "Na cuci kaina, na cuci iyayena, na fara aikata zina saboda son zuciya. Duk abin da ya faru da ni bai kamata in ba da tiket ɗin ci gaba da aikata babban laifi ba." Aisha da ke kallon tana sambatu ta ce, "Ke Afra, ki daina faɗin wannan maganan, wallahi kina ɓata ma kanki lokaci. Kar ki manta batulci har abada kin rasa, to me abin kuka? Ina mai baki shawara ki manta da komai, ki cire komai, ki ci gaba da rayuwa irin wacce kika saba, ki daina sa ma kanki tunani." Afra ta ce, "Ya isa Aisha, ya isa haka dan Allah. Aisha, kin san irin yadda mahaifiyata take ƙoƙarin ganin na kammala karatu na lafiya, daga na ya aure ba tare da wata matsala ba. Aisha, kin san yadda aka yi na zo makaranta kuwa? Kin san irin drama din da aka yi kuwa? Gaba ɗaya family din abba na sun saka ido da kuma buɗe kunnuwa su ji wani abu ya faru da ni su fara tofa baki. Wallahi Aisha, zan iya rantse miki cewar yanda iyayena suka yarda da ni, ko ni ban yarda da kaina haka ba. Tun Tun da gashi na zubar da kimata, na zubar da darajata. Kuka ya ci karfinta inda ta yi shiru tana kallon Aisha, sannan ta ci gaba da faɗin, Aisha, na san ƙoƙarin in nuna ma duniya cewar na waye yasa aka yi amfani da wannan daman aka raba ni da budurci na. Aisha, ba zan taɓa manta wannan rana ba, ba zan taɓa manta abin da ya faru da ni ba wanda ban taɓa faɗa miki ba. Akwai ranan da kuka matsa min akan in bi ku party ɗin Zainab wacce aka kora, amma naki. Kuka yi ta nuna min in bi ku, naki, har dai na amince. A ranar da muka je na sa wasu kaya, duba da ganin kuma kun yi irin shigar, muka tafi. Wanda a wannan rana na fita, mama ta kira ni domin in amsa kiranta, gudun kar ta ji karan kiɗan da ke tashi yasa na fita. A ranar mummunan abu ya faɗa min, ko kuma in ce mummunan kaddara, wani ya min fyaɗe. Kuka take sosai iya ƙarfinta, sannan ta ci gaba da faɗin, ya min jina jina, inda suka shiga mota suka tafi, mutumin da ban san ko waye ba. A nan suka bar ni. Ni dai na farka na gani a asibiti, inda lokaci ɗaya na tuna abin da ya faru da ni. Aisha, in zaki iya tunawa, ko da na dawo kuka ta tambaya na akan ina na je na kwana 2, na ki faɗa muku. Lokacin ina asibiti wata mata ta kai ni, ita ma doctor ce, inda ta ganni a ƙasa a kwance za ta koma gida. Tunda wannan abin ya faru komai nawa ya canza. A lokaci ina ta tsoron kar ciki ya shiga, aiko hakan ya faru, domin rashin ganin al'ada na ba ƙaramin tsorata ni yayi ba. Ai babu shiri na koma asibitin da matar ta kai ni, inda gwajin farko suka ce ina da cikin wata 1 da sati 2. Nan na fara kuka ina roƙon su akan su zubar mun da su zubar, suka ce ba sa zubar da ciki. Daga ƙarshe ma kurata suka yi daga asibitin, inda wata nurse ta fito ta same ni ta ce za ta kai ni wani hospital a zubar min, amma ina da 50,000. Nan na zaro ido domin ko 10,000 ban da shi. Na ce wallahi ban da kuɗi. Ta ce kar in damu, za ta haɗa ni da wani zai ban kuɗin, yaushe zan zo mu je? Na ce mata mu je yanzu domin burina in ga an cire min cikin. Haka ko muka yi, inda ta kai ni gidansu ta sa ni wanka tare da ban wata jallabiya na sa. Ta ce mu je wani hotel muka nufa. Ni ko a cikina burina in samu kuɗi a cire min cikin. Ko da muka je wani ɗaki muka nufa, inda ta yi knocking aka buɗe mana ƙofar. Wani babban mutum ne, inda yana ganin mu ya tawashe baki, inda idan shi ke kaina yana ta faɗin kai ta yi masha Allah. Nan ya ce mu zauna, ta zauna akan gadon, niko a kujerar ɗakin na zauna, inda ya taso ya matso kusa da ni ya janyo ni na faɗo jikinsa. Ai tuni jikina ya ɗau rawa, inda na fara kwatan kaina ina ƙoƙarin guduwa ki nutsu, ina ƙoƙarin guduwa, amma ya riƙe ni kyam tare da faɗin, haba Afra, ya kike haka? Ki nutsu, zan baki abin da kike so. Haka ita ma ta matso ta ce, Afra, ki nutsu, zai miki komai. Na yi mishi bayani sannan zai canza miki rayuwa, kar ki damu, kuɗin da kike buƙata zai baki. Ina kuka ina jan jikina, lokaci ɗaya na tsaya domin ban da zaɓi face in amince. Hakan ya kwanta da ni. Bayan ya sallami yarinyar akan in na gama zan zo in same ta, ya bata 50,000 ɗin da za a zubar min da cikin akan ta je ta biya kafin in zo. Bayan ya gama ya kara min 50,000 tare da kai ni har asibitin. Ina kuka har muka karasa. A ranar aka zubar da cikin, inda nurse ɗin nan ta bani shawarar in dinga shan maganin hana ciki, ta rubuta min su kala-kala tare da mun bayanin su. Afra kuka take sosai, sannan ta kalli Aisha ta ce, wannan shine silan fadawa ta halaka. A lokacin na ga irin kuɗin da na samu, kuma na ga na rasa budurci na har abada, shine yasa na ci gaba da kuma na ga na rasa budurci na har abada, shine yasa na ci gaba da wannan mummunan aikin. Aisha ta ce, lallai Afra, duk wanda ya miki fyaɗe ya cutar da ke, kuma Allah zai saka miki, amma shine kika ɓoye min wannan babban abin, Afra? Afra ta ce, to a lokacin mai zan faɗa miki bayan ina cikin wani hali wanda ba zan iya cewa ina da mafita ba. A lokacin tsoro da fargaba ya hana ni bari kowa ya sani. Aisha ta ce, kai, Allah ya sa mu dace. Afra ta amsa da amin, inda ta tashi ta yi toilet domin ta yi wanka, dan kanta wani irin ciwo yake mata sosai. Tana son har fita ta yi domin ta siya wani layi ta sa a wayarta kar mama ta kira ta ji shiru. Shi kam David ko da ya koma direct gida yayi, inda ya ma Afra message kamar haka: "Hi baby, I'm back, na missing ɗinki a lot, the house is empty without you, I love you." Yana gama turawa ya nufi toilet ya yi wanka domin ya gaji sosai. Ko da ya fito wayan shi ya ɗauka, inda ya duba ya ga bata bashi amsa ba. Kiran layin ta yayi ya ji a kashe, dan lumshe ido.
Idon shi yayi kafin ya buɗe yana faɗin, "Maybe ta kashe ne dan ta huta o babu caji." Wannan tunanin ya sa ya ajiye wayar tare da kwanciya dan ya huta, amma ya kasa bacci sai tunanin Afra. Bini bini ya kira layinta, amma sai a ce mishi a kashe. Har kan shi ya fara ciwo saboda tunanin rashin jin ta da bai yi ba. Lalle yana son Afra sosai. Afra bata siya wani layi ba, haka ta bari inda ta yanke ta tafi Kano washe gari. Ai kuwa hakan aka yi, washe gari ta shirya ta wuce gida. Ko da ta sauka a garin Kano, a Daidaita Sahu ta hau, inda na ga an sauke ta a ƙofar wani gida. Ƙofar gate ne amma ƙarami, ba kalan katon nan ba. Kai tsaye gidan ta shiga, wanda tsakar gidan yana da girma, zai ci mota biyu. Wata na hango tana wanke-wanke sak Afra, sai da ita wannan ba ta kai Afra haske ba. Ai ganin Afra ya sa ta rugo da gudu ta rungume ta tana faɗin "Oyoyo" cikin murna. Afra dariya take ita ma tana murna cikin jin daɗi da ƙaunar 'yar uwar tata. Sun daɗe rungume da juna inda suka saki juna. Afra ta ce, "Ina mama?" Yarinya ta ce, "Ta fita ta je barka sharaɗa, amma na san yanzu ki ga ta dawo. Ya hanya, sis?" Afra ta ce, "Hanya babu daɗi. Lallai zai kalla yadda kika yi girma da ƙiba, sai ka ce yar wani babban mutum." Dariya suka saki su duka, inda zai ta ce, "A hakan karatu duk ya saka na rame." Sallaman mama ya sa firan ya tsaya, inda Afra ta nufe ta tare da rungume tana fan "Oyoyo mama na." Mama ta ce, "Ke ni sake ni, kar ki balla ni." Dariya Afra ta yi tana faɗin, "Kai mama, sai ka ce ni ɗin giwa ce." Nan suka yi ciki inda suke ta fira cikin so da ƙauna. Ranar Afra jin take wasau ta a gida cikin yan uwanta, sai dai wani ɓangaren zuciyarta yana tunanin David, musamman inda tana zai ji wayar ta a kashe ko ya sai ji. Lokaci ɗaya ta yi ɗan tsaki mara sauti tare da faɗin, "Me nawa a ciki?" Ta kawar da tunanin daga ranta. David kam iya damuwa da tashin hankali ya shiga na jin wayan rabin ran nashi a kashe. Washe garin ranar a daddafe ya yi bacci tun da ƙarfe 6 ya kama hanyar ABU, duk da bai san inda zai ganta ba, amma zai ci inda ya saba ajiye ta ko zai ganta. Haka ya nufi school din, amma babu Afra balle mai kama da ita. Gaba ɗaya jikin shi yake wani iri, haka ya ta tambaya amma babu wani labari har wajen 5, inda ya yanke bari ya je ya kama ɗaki ya kwana, gobe ya dawo ko zai ganta. Yana tuƙi yana tunani, aiko ji kake garam. Ta masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai mu ce sai gobe idan Allah ya kai mu za mu ɗaura daga inda muka tsaya, za mu ji shin me ya faru. Sai dai kada ku manta ku danna subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun abin da muka ɗaura a kan lokaci. Mun gode.